Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na biyu. Sai nake mamaki idan tana habaicin kuɗin kitson da nake karɓa. Wai gwaggo ta kasa bari a mori haihuwata, ko ita wa ta bari ya mori ta haihuwa? Ko babanmu da ya mata hidimar yaran, ba dai ta sa saka masa wani abu na tallafin gida ba, don da yana da ƙananan yara, idan ma sun yi hankalin kawowa, to fa ita ce a haƙwa akan kayan. Ta dinga gadara kenan, duk da ba wasu kaya masu yawa ba ne, tunda dai ba wai kuɗi ne da su ba, rufin asiri ne kawai. Sai nake mamakin wai menene manufarta, da na kasa ganewa sai na haƙura. Amma hakan ya jawo hankali na har nake sha'awar yin bincike da nazari akan gidan yawa mai ɗauke da mabambantan iyalai. Ƙaramar hukumar Toro tana cikin ƙananan hukumomin jihar Bauchi. Duk wani mai nazari ya san yadda Ubangiji ya wadata Toro da girman ƙasa. Ita ce ƙaramar hukuma mafi girma a dukkanin faɗin tarayyar Najeriya da ma Afirka ta yamma gaba ɗaya. Garin Toro an kasa shi ne zuwa gundumomi uku: gundumar Toro, gundumar Jama'a da gundumar Lame. Sannan akwai ƙabilu daban-daban bayan Hausawa da Fulani. A ƙarƙashin jihar Bauchi take, amma ta fi makwabtaka da jihar Plateau. Shi ya sa garin kewaye yake da ni'imomin kayan itatuwa da rashin zafin rana sosai. Ba don ina 'yar garin ba, Ubangiji ya dabaibaye garin Toro da tarin ni'imomi, alhamdulillah. Dare ne, amma ba ainin ba. Mafi yawan mu mun haɗu a ƙofar kakanmu Dada ana ta hira da tatsuniya. Ƙannanmu kuma sai wasan ɗan dummi suke yi. Dukkan mu ‘'yan mata mu bakwai da muke kai ɗaya, muna zaune a kan tabarma. Idan aka ɗauke shalele Nasiba da take kishingiɗa a jikin Dada. Sannan a hankali Dada take tauna goron bakinta tana mamulawa. Kyakkyawar dattijuwa mai kyakkyawan jiki. Asalin Bafulatanan Lime ce. Kowa kuma ya san asalin mutanen wannan gari, Fulanin Mali ne, da kiwo ya sa suka tsallako Najeriya suka yi sansani a yankin na Lime. Wani ikon Allah, mafi yawa na ahalin sun sami kyawun halittar Fulanin Lime. Haka muke ‘yan gidanmu, son kowa ƙin wanda ya rasa. Wani irin kallo take mana na ƙurilla. Ta kasa haƙuri ta ce, na faɗa muku dukkaninku ku zauna cikin shirin ko ta kwana, domin kuwa ba za ku faka gandarewa a gabanmu ba. Dukkanku abubuwa sun cika muku ƙirji, kowace a cikinku wanki take yi a gabanmu? Ina kallon zamani ni Binta, muna cikin alhini. Allah ya sa in tingifarin da muke nacin yi mun samu rabauta ana karɓar sallar mu. Dariya ta kama mafi yawan mu. Ni da nake da kauɗi na ce, Dada, ashe ba a karɓar sallar ku ne? Ta rausa yadda kai gwanin ban tausayi. Ta ce, ai matuƙar kana da yarinya da kai saken da ta faɗa a gabanka, to kuwa babu makawa sallar ka ba ta isa gaban zati. Daga bakin ƙofa ake dakatar da ita. Nasiba ta ce, Allah ya kawo mafita. Yanzu biya mana karatun na yau. Nan da nan ta furza da goron bakinta don girmama karatun da za ta ɗora mana. Ta tsime ta ce mu karanto na jiya. Muka haɗa baki wurin rera karatu cikin sigar waƙe, muka ce idan attishawa ta sauko mana, idan wani ba a kusa da mu ya ce mana rai ya haɗu da gafarar Allah, sai mai attishawa ya ce ya hadi kumulle. Idan kuwa za mu ci ɗa'ami, za mu fara da ambatan Allah. Idan ƙoshi ya zo mana sai mu ce sawaba ta sauka akan mai nemowa da mai dafawa. Dada ta murmusa, tabbacin ta gamsu mun riƙe karatun nata da kyau. Ta ce, madalla, cikin alfaharin muna da fikirar fahimtar karatun da take mana. Ta muskota ta ce, yau karatun yi wa kai rigakafi daga shaiɗanu da makarai zan ɗora muku. Muka haɗa baki wajen faɗin mun gode dadarmu, Allah ya ƙara miki nasibi, annabi ya san da ke. Ta numfasa ta ce, amin, a kuma tsananta yi mini roƙon dacewa da shiga cikin masoyan shehu. Na kasa jurewa, na ce, ashe dada ba za ki bar zancen shehun nan ba? Kowa ya bar Allah da ma'aiki ai ya bar hanyar tsira. Nan da nan ta fusata, ta ce, kai co da yabi. Yabi ba za ki tsira ba, waye yake inkari da jikan manzo? Tabbas sai ga falalle. Na cije na sake cewa annabi dai aka ce mu riƙe ba waninsa ba dada. Iyalan gidansa suna da girma da haƙƙin mu so su, mu kuma kare mutuncinsu. Amma ba a ce a kai su wani bigire da zai iya zama halaka ba. Da kansa ya ce, zan bar muku Ƙur'ani da sunna, wato hadisai na, idan kuka bi su kun tsira. Amma ku kun shure komai, kun ɗauko shehu kuna nema ku mai da shi abin bauta. Ai kuwa ta sake harzuƙa. Ta ce, wahalar rayuwa a kanki yabi, mai gadon taurin kai da kafiya.
Kai canki, kai canki da yi min izgilanci, Asiya. Jikina ya saɓe da rawa, a dalilin ba irin jan kunnen da gwaggo ba ta yi min ba, akan kada na sake janyo abin da Dada za ta dinga yi mini mugun fata, gashi ban ji ba. Na yi sanadin da take fatan na dawwama a cikin wahalar rayuwa. Kafin na ce komai sai ga Tijjani, wanda mafi yawa an fi kiransa da sunan garinsa Bulkacuwa. Wani irin zabgegen saurayi, dogon gaske, haɗaran kwafawa ya kaɗan, fari ne tas irin bafulatanin Bulkacuwa. A murɗe yake, shi ba siriri ba, kuma ko kaɗan baya cikin masu ƙiba. Ga dogon hanci da ya ƙawata doguwar fuskarsa. Baya ga hakan kuma manyan idanuwansa kaɗai sun isa abin burgewa. Ban taɓa ganin namiji mai jajayen leɓe ba sai Tijjani, kyakkyawan gaske. Wani irin mutum mai saurin fushi da ƙarfin zuciya, amma mai saurin saukowa da mantuwa. Illarsa ɗaya, manemin mata ne. A yadda ake faɗa kuma na shaida, duk wata budurwa ballaga za a turo, to kuwa budurwarsa ce, ko kuma suna ɗasawa. Shi yasa kowa yake jan kunnen ‘yarsa a kansa. Barin ma ni, kullum ne sai gogo ta ce kada na sake na bashi fuska da za mu dinga doguwar magana. Gaba ɗaya ɗabi'unsa na tantiran ‘yan iska ne, sannan ƙazami ne, baya damuwa da yin wanka sai kayansa sun ƙare. A haka kuma shashashan ‘yan mata suke son sa, ko da yake baya yarda ya fita da dattin sosai, yana wankewa ya jira su bushe, guga ce sai ya samu kuɗi, sai ya bayar da kayan ma a wanko agogo masa, amma da wahala gaske ya yi guga da kansa. Doye da Dada take kulafucinsa, matuƙar ya shigo muna nan, sai sun haura da shi, domin ya fi kowa takalarmu da magana, yana yi yana limshe ido ta yadda zai sure zuciyoyinmu. A haka ya nasarar yin wub da zuciyar Nasiba. Idan Dada ta ga yana sakin maganganu ko limshe idanu a gabanmu, ta dinga bagarar da shi, ko ta tsiri aikensa, ko kuma ta ce mu je ta sallame mu. Doya da take son sa, to ba ta son doguwar magana a tsakaninmu, kazalika kuma ba ta son a ƙi gaida shi. Burgar da yake yi wa mata ya sa har yanzu bai bar ɗauke-ɗauke ba, komai ya gani zai ɗauka ya siyar ya kashe wa budurwa kuɗi, amma iya kayan Dada yake ɗauka. A duk sanda take masa faɗa kuma zai waske ya ce ba shi ba ne, ko kuma sharri ta yi masa. Haka kuma ya ɗauke mata wuta har sai ta nemo shi ta ba shi haƙuri. Bayan soyayya da take masa, yana sake samun alfarma a wajenta saboda sunan Shehu ne da shi. Kullum bakinta akan ya nutsu ne, ya bar shiririta ya kama ta aure. Dan daga yaya Salisu nan da yake sa'ansa tuni ya yi aurensa har matar ta haihu. Amma shi ko magana auren baya yi saboda sharholiya da mutuwar zuciya. Duk da ƙarancin shekaruna, ina tambayar kaina kowa ya zai iya ɗaukar ‘yarsa ya ba Bulkacuwa aurenta? Tabbas sai idan yarinyar ta kasance shashasha ce irinsa. Na tabbatar mahaifiyar Nasiba ba za ta taɓa bari a bashi ita ba, domin kuwa kowa nasa yake so. Bare idan maganar gaskiya za a yi, bai cancanci a bashi ba, domin ba shi da sana'a. Gashi manemin mata, shi yasa kowa yake masa kallon shashasha. A dusan da Dada take masa faɗan shigar da yake na gajerun wanduna yana yawo a gari babu kunya, ko tara suma ya gegare ta daga gefe, ko kuma wani zubin ya sauya launinta bayan ya mayar da ita cibiri-cibiri. A kan kunne na sha jin tana cewa saboda ba mu da mutunci a idonka shi yasa kake iya zuwa gabana a hakan ko kuma gaban kawunnanka. Ba jin nauyi yake cewa tunda ina yin sallah a haka, ai kin ga bai zama aibu ba dan kun ganni a haka. Domin Ubangiji na ma a haka yake gani na. Kin takura mun fa tsohuwa. Nan da nan ta zabura ta ce imaninka ai a makogaro yake, shi yasa kake a haka. Amma da za a jarrabe ka da son wata yarinya, ba za ka yadda ka je mata a hakan ba. Alfarmar Shehu sai ka samu wacce santa zai hana ka yin wannan shashancin. Tunda dai ka ki daina saboda Allah da ma'aikinsa. Dariyar iya shege yake, ya ce ni da nake da ‘yan mata kamar jamfa a Jos suna bi na suna so na, shine har son wata zai canza ni? La, ba dai Bulkacuwa ba. Da wani kuma a cikinmu ko a cikin samarin gidan, matuƙar ba yaya Anwar ba zai saka musu baki. A take Dada za ta nuna mutum shine bare a tsakaninsu. Tana kuma sake kamba mashi da kawar masa da kai saboda alfarma mai sunansa ne, domin ko ta yi masa sababi, sai ta yi ta tuba tana kamun kafa da mai asalin sunan akan a saka mata jikanta a cikin shiryayyu. Hatta shi kansa dariya take bashi akan yadda take tuba idan ta saki harshe a kansa. Amma wani ikon Allah, jarumi ne na gaske. Idan na ce jarumi, ina nufin zai tsaya fafatawa da kowa akan haƙƙinsa. Matuƙar kuma ya sanya kansa zai yi abu, to duk tsananin wahala abin sai ya ga abin da ya ture buzu naɗi. Baya ga hakan kuma tausayi ne da shi, da zafinsa inda zai ga kana kuka, to za ka ga ya bari maka tijara.
Sai dai kallon marowaci nake masa na gaske. Ni dai ban taɓa ganin yayi kyauta ba. Ko garinsu ya je ya dawo, duk abin da zai samu ba dai ya kawo gidanmu ba. Amma kullum a cikin karɓewa jama'a nasu yake. Musamman Dada, da ko ta hana shi a ƙarshe take kasa juriyar ganinsa cikin rashin sukuni sai kawai ta bashi. Mazan gidan kuwa ba sa bashi, duk irin yadda zai karya da kai yana faɗin bashi da lafiya. Tun da suka gane matakar kuɗi ya shiga hannunsa, ‘yan matan banza yake kashewa, sai kowa ya kulle bakin aljihunsa. Dama kuma masu ƙaramin niyya ne, sai dai gara shi ma suna bashi. Amma da a ce wani ne cikin ‘yan ƙofar mu ba za su bayar ba. Dama kuma ba mu isa mu ce a ba mu ba. Haziki ne na sosai, ƙwarai da gaske yake ja. Amma lalacewar da ya sa da kyar ya iya kammala diploma a kwalejin Tatari Ali da ke garin Bauchi. Ya riga su Yaya Salim samun gurbin karatu a jami'ar, amma ya ƙi mai da hankalinsa akan karatun har sai da aka kore shi. Hankalin mahaifinsa ya tashin goron zabi domin zare da ya dinga yi tsakanin Bulkacuwa zuwa Toro ba 'yar kaɗan ba ce. Haka ya sake samo masa yin diploma akan sha'anin tsaro da tafiyar da gwamnati, wanda da kyar ya kammala, dan ma shekaru 2 ne. A hakan kuma sakamakon ya kyau domin ya wuce fallasa. Duk da hakan babansa bai bar shi ba, sai da ya sake samo masa gurbin karatun digiri a jami'ar jihar Bauchi ta garin Itas Gadau, inda zai karanci ilimin halayyar ɗan adam. Wannan kan da taimakon Ubangiji ya kammala, domin baya zuwa sai an kusa fara jarabawa, sannan bai fasa al'amari da 'yan mata ba. Shekaru 2 da rasuwar mahaifinsa kenan. A kuma wannan shekara ya tafi bautar ƙasa, da shekara ta dawo ya kammala, yanzu zaman kashe wando kawai yake. Sai dai yana 'yar buga-bugarsa domin kusan kullum sai ya je Bauchi. Haka ya dinga satar jiki yana sayar da kadarorin da ya mallaka. Abin kaico kuma ba komai ya da kuɗin ba sai sharholiya da burga ga 'yan mata. Wani ƙaton fili a Bauchi kawai ya tsira da shi, shi ma dan an zuba masa matakan tsaro ne. Yau da wata sana'a yake da kuɗin ko kuma wani gini yake faɗaɗawa, da an samu sauƙin ɓacin ran da ake ciki. Ya zauna kusa da Nazira da take kusa da ƙarshen tabarma. Murya ba amo ya ce madalla da Dada da 'yan matanta. Do suka hau rige-rigen gaida shi, amma ban da ni. Ya amsa hankalinsa na kaina. Ya kasa haƙuri ya ce Asiya Toro haufa. Na yi banza da shi, domin dai na tsani yadda yake gatsa ainihin sunana, don kuturin wulaƙanci har sai ya haɗa da Toro. Kusan kowa ya Bulkacuwa yake ce masa. Ni da ba ma shiri ba na ce masa ya Bulkacuwa, amma sai nake mutunta shi wajen kiransa da yaya Tijjani, amma bai yaba ba, bare ya gode. Ya abin da zai ce ne yake ganin asara, saboda an cika zuciyarsa da ƙyashi. Shi yasa ni ma na janye yayan tuntuni nake gatsa Tijjani gatsai, wanda na lura shi ko oho. Ina nan, ina kallon waɗanda ba sa ce mini yabi. Duk ranar da Ubangiji ya sa na je Saudi akan girma da hankalina, ko tsaraba abin da ba a so ba zan ba su ba. Tijjani na cikin sahun farko. Yaya Ummi ce mutuniyarsa, baya zuwa gidan kowa amma yana zuwa gidanta. Har idan da kuɗi a tare da shi wa ‘ya'yanta alheri. Sosai suke ɗasawa, mutuniyarsa ce ta sosai. Dada ta fusata ta ce mugun nufi ya ƙare akan kiyabi. Kowace ta gaishe da ɗan uwanku amma ban da ke. Bai yi fushin wulaƙanta shi da kika yi ba, ya sake buɗe baki ya yi miki magana. Amma kina ji sadai kin ƙyale shi, saboda ke ɗin kin gaji na kufurci da baƙin hali ko? Raina ya ɓaci, domin a kullum kalaman Dada a kaina kenan. Ban san me gogo ta tsare mata ba, a kullum sai ta jingina mata munafunci da baƙin hali. Ko da yake, na taɓa jin labarin cewar tun haihuwar yaya Ummi, da dangin gogo suka zo suna daga garinsu na Kangire cikin ƙaramar hukumar Birnin Kudu, suka fuskanci wulaƙanci daga wajen mama. Shikenan duk haihuwar da take ba su sake yin gayya sun zo ba. Sai dai a samu mutum biyu su zo su ganta, washe gari su juya da sassafe. Wannan matakin da suka ɗauka shine ya zama laifin da ya ƙi wucewa a wajen Dada, da take ta musguna mata da gorin ba 'yar babbar haula ba ce, sannan 'yan uwanta masu ƙullaci ne. Do kuma cikin matan gidan, mahaifiyarmu ce kawai ba ta da kowa a garin Toro, shi yasa ma wani abin ake yi mata da ganga. Duk da ba jin daɗin zaman take ba, ta jure dukkanin ƙalubale don kawai ta zauna da mu yaranta. Amma ba ta tsira ba, tunda babanmu ma haka siddan sai ya ɗauke mata wuta na tsawon lokaci mai yawa. Mama kuwa bata fasa mata yankan baya a duk inda ta zauna ko ta samu damar yin hakan ba. Ko yaushe gogo a cikin mutunta Dada take, hatta wankin kayanta har yau bata daina yi mata ba, amma babu gwaninta bare yabawa. Nan da nan na tunzura, na ce da yake shi kina tsoron kada ya keta ki shi sa kike faɗin haka. Amma ni kin buɗe baki kina niyyar tozarta ni. Tunda ban gaishe shi ba, ya yi min magana ban amsa ba, ba sai ya rabu da ni ba. Ba na son harka da shi ne.
A duniya na tsani sunan da yake kira na da shi. Sannan idan zai mini magana sai ya wani lanjare murya. Kuma kin san dai ba sosai nake ji ba, bare in ji shi da kyau. Kwafate ta ƙara da faɗin kowa ya nagari dai ai dan kansa ya bi. Basira ta ce yi haƙuri dada, ɗora mana karatun kawai. Rausayar da kai gwanin ban tausayi ta ce kai ya Basira, zuciyata ta jagule ainin, karatun nan sai dai gobe kuma. Firdausu ta ce ya Bulkacuwa, ka saka baki dada ta ɗora mana karatun. Ba ta haƙuri mana. Ya kalle ta ce dadan mu share kawai, ni ma na haƙura ai. Kin san hankalin Hasiyan Toro a ƙauri yake. Na sake haurowa na ce Tijjani ka bari, ka ga dai bana shiga harkarka akan me zaka nemi takura min. Gaskiya bana son haka. Dada ta sake yin kwafa tana faɗin ya bikin janyo muku. Domin na lura tashin balaga kike ji, zan koyi maganinki. Kafin wani ya magana sai ga Ikilima kanwata da yanzu take shekaru 9. Ta shigo cikin nutsuwa, ta kalle ni ta ce adda ya bi ki zo. Da azama na miƙe domin na san ya Jabir ne. Saurayin da yake gigita zuciyata da ruhina. Ban ce komai ba, na miƙe ina cewa sai da safen ku. Dada ta bi mu da ido tana cewa Jabiru ne ko kuwa wani ne? Ban kula ba, ba kuma wacce ta tanka. Domin dai na fi su farin jinin manema duk da ba su kyau nai ba. Asali ma wasu sun fi ni kyau, sun kuma fi ni cikar mace. A bakin ƙofar sashen mu ya jingina, matashin saurayi mai cike da nutsuwa da kamala. Wankan tarwaɗa ne, siriri, mai matsakaicin tsayi, mai sanyi a halayya da kuma ɗabi'a. Ba shi da kwaramniya tun tashinmu, mai haƙuri ne na gaske, da wahala gaske kaga faɗan yaya Jabir. Sosai muke shiri da shi, duk kuwa da ni ɗin mai tsiwa ce, mai kuma hayaniya ce. Amma jininmu ya haɗu sosai. Kusan tun soyayya ƙuruciya ce ta rikide ta zama ta gaske. Ɗalibi ne na jami'ar tarayya ta Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Ajinsa 3, sawe sai ke yi a cikin Jos. Sannan ya yi sa'a ma'aikaci ne a ƙaramar hukuma da aka ɗauke shi da sakandare a lokacin kawunsa ƙanin mahaifinsa kansila ne a yankin gundumar Toro. Na isa gare shi, yana sanye cikin farin yadi fari ƙal. Wato duk samarin gidanmu babu mai tsaftar yaya ji. Ina jin daɗin kiransa da yaya ji. Na lura shi ma ba ƙaramin son sunan yake yi ba. Ni kaɗai ce nake faɗa masa hakan kuma. Kusan halayyar mu ɗaya ni da shi, domin ni ma tsafta ce da ni. Har faɗi ake yi aljanun tsafta ne da ni. Baya ga haka kuma muna son ‘yan uwanmu. Ba ma jin ƙyashi wajen salwantar da duk abin da yake namu ne akan ɗan uwanmu. Har rashin girman jikinmu iri ɗaya ne. Shi ne ɗa na farko a ɓangaren baban tsakiya. Mutane da yawa suna faɗin muna yin kamani da shi. Ni kuma bana ganin kamar. Kawai dai yanayinmu ne ɗaya, don da shi ɗin ma ba wani girma ne da shi ba. Haka yake ɗan madaidaici, average height ne. Haka ne ma da cikin 'yan matan da muka taso, kowace ta fi ni tsayi. Ba ni da tsayi, na fi kusa da gajarta. Ina da gashi sosai, sannan ina da manyan idanuwa, baya ga hakan fara ce ni sosai. Yadda nake ‘yar cif-cif, sai nake matuƙar ɗaukar hankalin mutane. Kullum idan zan fita, sai gogo ta ce banda wulaƙanci ya bi. Domin al'adar gidanmu ne yarinya ba ta kammala karatun sakandare. Shekaru 15 ake aurar da ita. Amma mu da alamu za a bari mu kammala, duk da dai dada ta fara faɗin mu shirya. Dama kuma ita ce take matsa lambar sai an yi aure. Ya zuba mini idanu babu walwala, jikina ya sanyi. Na yi ƙasa da kaina ina faɗin wannan kallon tuhumar fa ya je. Ya sauke goron numfashi ya ce kin kama kanki da kanki ya bi. Jiya ma fa sai da kuka tsaya da yaron nan ɗan gidan sarkin ƙofa ko? Na yi murmushi na ce ai dai baka ji me na ce masa ba. Na faɗa cikin shagwaba-shagwaba. Ya sake yin ƙasa da murya ya ce ban ji ba, amma yanzu faɗa min na ji. Na yi ƙasa da kaina na ce na faɗa masa cewar ni ba na son sa. Akwai wani bawan Allah da ya riga shi yin wub da zuciyar yabin murna. Yana kallon sa ya ɗan murmusa ya ce waye wannan bawan Allah? Na ɗago amma ban kalle shi ba a dalilin hasken ƙwai na kanmu. Na juya da fuskata na ce ya je mana. A wannan karin murmushi mai sauti ya nisa ya ce yau waya abin ji, kin biya ni. Amma idan kina son ki burge ni, ki daina ma sauraron sa kawai. Kowane ma namiji. Sannan ki daina faɗa. Ɗazu ma sai da kika yi damba da Saratu. Kin taɓa gani na ina dambe? Na girgiza kai tare da faɗin haƙuri ne ya maka yawa, ni kuwa ba ni da shi. Domin duk wacce ta taɓa ni, ni dai gaskiya ba zan ƙyale ba. Ya girgiza kai ya ce haƙuri falala ne da shi ya bi. Ni ma na girgiza nawa kan na ce to ka dinga yi min addu'a, ni ma in samu in shiga sahun masu haƙuri. Domin kuwa ni duk wanda ya taɓa ni, idan ba rama ba sai in dinga ganin na zama sullutu. Ya murmusa sosai domin ba mai ɗabi'a ƙyalƙyala dariya ba ne.
Ya zuba mini ido ya ce, wai gwaggo ce ta haife ki. Al'amarin Ubangiji da girma yake. Wato idan kika rama baki zama sulluta ba. Da hanzari na ce, ras ya je. Domin kai ɗin shaida ne na yadda ake kafa kafa da ni, da duk kayana. Ya zuba mini ido ya ce, Allah ya sanya ya ba haƙuri da juriya. A mayar mini ita ta zama mai shanye dukkanin ƙalubale da haƙuri da kuma kawaici. Na ce gaskiya ya je kar mu haka da kai. Roƙa mini na zama ‘'yar gwagwarmaya mana, sai kawai ka roƙa min na zama mai haƙuri? Komai aka yi min sai dai na yi kuka? Ko ya yi ta ci na a zuciyata? Wata rana sai dai kawai a buɗe ido a ga Yabi ta haɗu da jinya ko ta mace ma gaba ɗaya? To ni gaskiya ba zan zama haka ba. Ya gyara tsayuwarsa yana faɗin, kin san darajar haƙuri kuwa Asiya? Na kalle shi domin bai cika faɗin zahirin sunana ba. Dan da ya fahimci ina son in kiyata ta Yabi, shi kenan ya wajabta a kansa faɗa min hakan, duk da dai ya fi son Asiya. Domin an sha da kowa da ni akan a ce min Asiya. Yana ganin duk wanda ba zai ce min Yabo ba, to hasada yake min. Dan da an yi ɗawafi da ni a ciki, an yi tsayuwar Arfa da ni, an yi jifan sheɗan da ni, an yi sa'ayi da ni, to menene kuma na tauye mana haji? Ban ba shi amsa ba, ya ce wanda Ubangiji ya masa baiwa haƙuri, to ina mai tabbatar miki an ba shi rabin arzikin duniya da lahira. Ba kuma abin da zai cin masa a rayuwarsa. Daure ki zama jaruma, amma ba jarumtar rashin haƙuri ba. Na girgiza kai ina murmushi domin dai ban gamsu ba. Har yau da na fara mallakan hankalin kaina, ban ga riba haƙurin da mahaifiyata take ba. Ban ga riba kawaici da haƙurin da mahaifinmu ya yi wa zumunci ba. Ban ga riba haƙurin da ya Ummi take da mijinta da uwar gidanta ba. Dan da har yau ita ce a wahale. Kuskure kaɗan za ta yi, ta yi mata tijara a tsakar gida a gaban kowa, kamar ba ita ce mai ƙuruciya ba. Don haka, na ƙudure a raina babu wanda zai nemi taɓa ni na ƙyale shi. Zan yi komai don na tabbatar ban bari na zama gajeriyar katanga mai daɗin ƙetarawa ba. Wannan haka yake. Yaƙin ƙwatar kai a wasu zamantakewar ba laifi ba ne, sai dai haƙuri ma yana da matuƙar muhimmanci. Ko ina ra'ayin Asiya zai kai ta? Shin za ta ci galaba a kai? Ko zai kai ta ƙas ne? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.